Bismillahi Rahmanir Rahim. Abin da kai kashi na 50. Washe gari bata tashi da zazzaɓin ba, amma Fahad yana tafiya kasuwa kamar wanda yake jira. Zazzaɓin ya rufe ta sosai. Dan tana dauriya tana basarwa, har dai dolanta ta bar aikin da take yi ta je ta kwanta ta rufa. Tana rufa kuwa kamar ta shiga ruwan sanyi. Sai kuma mara ta fara ciwo, ita ma da kaɗan kaɗan, har dai ta ga babu sarki sai Allah, ta jawo wayarta ta kira Fahad. Dama zaune yake ya gagara taɓuka komai, jikinsa duk ya yi sanyi, kuma ya rasa me ya sa shi wannan sanyin jikin, sai ga kiranta. Ya ɗauki waya yana kallon sunanta da yake yawo akan sikirin ɗin, sai kuma ya ɗauka da sauri. Kukanta ya soma dukan kunnensa, don haka kafin ma ta ce komai ya miƙe da sauri, ya kama hanyar ficewa saboda ya san definitely akwai matsala, tunda dama ya ji hakan a jikinsa. Gwajin farko da aka yi aka tabbatar masa da shiga ciki a jikinta na sati 4. Farko duk ba su fahimci me take nufi ba, sai da ta kuma maimaita masa tana dariyar shock ɗin da ta fahimci duk sun shiga. Fahad ya miƙe da sauri idanunsa akan Dr. Basma, sai kuma ya koma ya zauna. Sai kuma suka ga ya ƙara miƙewa, sannan ya sunkuci Nabila gaba ɗayanta ya ɗaga ta sama, sai kuma ya sauke ta ya jawo ta jikinsa da ƙarfi ya rungume. Dr. Basma ta sa hannu ta ɗauki hawayen da suka ciko idanunta, a zuciyarta tana hasaso yadda Prince ɗinta zai ji don ranar da aka sanar da shi irin wannan labarin. Ta tuno wata rana suna kallon wani fim, Dokta yake faɗa wani magidanci cewa matarsa tana ɗauke da ciki na wata 2. Sai suka ga ya rungume ta a gaban daktan suna ta murna shi da matan, saboda sun jima ba su samu haihuwa ba. Sai ta kalle shi ta ga ya murmushi. Ita ma sai ta yi murmushin, ta ce, "Prince, duk ranar da aka faɗa maka ina da ciki, wani irin murna za ka yi?" Ya kalle ta har lokacin yana murmushi. Sai kuma ta ga ya yi dariya. Sannan ya ce, "Ina fatan Allah ya sa kar ya kasance akwai rijiya a kusa, saboda zan iya faɗa rijiyar ba tare da na san na faɗa ba." Ta yi gyaran murya, sannan ta ce, "Love beds, please have a seat." Suka zauna suna kallonta, amma Fahad yana riƙe da hannun Nabila cikin nasa. Da Basma ta ce, "Congratulations once again, Mr. and Mrs. Fahad. Allah ya inganta, ya ba ta lafiya, kai kuma Allah ya hore maka abin da zaka kula da su." Fahad ya limshe idanunsa yana jin wani irin filin kamar ba shi ba. Irin wannan yanayin da ango yake ji ranar da za a kai sa ɗakin amaryarsa. Ya kuma damƙe hannun Nabila cikin nasa, sannan ya ce, "Amin ya Allah, doctor, amin amin. Ina godiya sosai da gudunmawar da kike ba mu. Ke ma Allah ya biya miki dukkanin bukatunki na alkhairi." A hankali ta amsa da amin. A taƙaice ta yi masa bayanin, ganin yadda kamar hankalinsa gaba ɗaya baya tattare da ita. Ta yi masa bayanin cewa Nabila tana da matsala ta rashin ƙwarin mahaifa, shi ne ma dalilin ciwon marar nata. Ta faɗa musu dole sai ta sami bed rest aƙalla na wata 2, sannan sai su da a yi mata ɗaurin mahaifa. Ta yi musu duk wani bayani akan bed rest ɗin da kuma duk wata shawara da take ganin ya dace ta ba su, sannan ta sallame su, tare da alƙawarin za ta zo ta kuma ganin jikin idan ta samu sarari. Duk suka miƙe, sai suka ga Fahad yana tattare hannu ba tare da sun san me zai yi ba. Kafin ma wata cikinsu ta tambayi abin da zai yi, suka ga ya sunkwaci Nabila gaba ɗayanta ya yi hanyar fita ofis. Nabila ta riƙe shi sosai tana zara idanu. "Ka sauke ni mana dan Allah, akwai mutane fa da yawa a waje." A maimakon ya bata amsa sai ya kisan ɗin goshinta. Sannan ya ce, "Ai daga yau, daga yanzu, tafiya kin daina yin ta da kanki. Ni ne zan zama kafafunki in riƙa kake duk inda zaki je." Da Tabassuma ta yi dariya kawai ta bi bayan su. Bai sauke ta ɗin ba kuwa sai a cikin mota. Kuma daga rana bai kuma barinta ta taka ɗin ba, shi yake ɗaukan ta ya kai ta toilet a duk lokacin da buƙatar hakan ta taso. Sannan ya ɗauko ta ya kawo ta falo kuma ya mayar da ita. Musamman ya ɗauki hutu na fita kasuwa har na tsawon sati 2. Sai dai da yamma ya leƙa fisha, daga nan ya yi musu takeaway na abinci bayan ya kira ta ya ji me take sha'awa. A hankali kuma sai ta fara ƙin cin abinci don da ta ci sai ta amayar da shi. Daga baya ma sai ya kasance ko ƙamshin abincin ba ta so, ko ruwa ba ta iya sha. Da haka a cikin kwanaki kaɗan ta yi wata irin rama, sai kuma ta yi fari tas kamar wacce ba ta da jini. Wannan ya sa hankalin Fahad ya kuma kaiwa ƙololuwa a tashi. Ya taso Dr. Basma ta zo ta duba ta, ta yi mata wasu allurai. Sannan ta ce ya riƙa dafa mata Lipton da biskit mara zaƙi a gani. Da taimakon Allah kuma sai aka samu tana cin biskit ɗin, amma wanda babu zaƙi ko ɗaya. Sai kuma wata rana lokacin cikin yana kamar wata 2, Fahad yana shan Viju, ta lafi a jikinsa sai ta shaƙi ƙamshin, kuma ta ji ya mata daɗi. A hankali ta ce, "Zan sha." Ya buɗe ido yana kallonta, sai kuma ya nuna mata Viju ɗin, ita kuma ta gyaɗa masa kai. Daga ranar ta soma shan Viju sosai, don sai ta sha 3, wata rana ma 4 a rana. Daga lokacin kuma ta soma mai da jikinta, Amma iya shi kaɗai take sha, sai kuma ruwa shi ma da ta fara sha. Kaf dangi da kewayen dangi, babu wanda bai san da cikin Nabila ba a bakin Fahad. Abokanansa, har ma da waɗanda ya manta rabon da ya waya da su, sai da ya kira ya sanar matarsa na da ciki. Sosai ake taya su murna, musamman yadda aka lura kamar ya ta'allaka rayuwarsa ne kacokan akan wannan cikin. Dama ta sa an samo mata wata mata wadda za ta riƙa zuwa kullum da safe bayan Fahad ɗin ya fita, tana gyara mata gidan da dukkanin abubuwan da suka dace, amma ban da girki. Shi kuma kullum zai dawo sai ya kira ta. "Diya, babu abin da kike sha'awar ci yau?" Ita kuma kullum amsa ɗaya ce, babu. Daga nan, wata ranar Juma'a, ranar kwana 2 da zuwansa asibiti aka yi ɗaurin mahaifa. A ranar Fahad bai fita kasuwa ba, ya ce sai yamma zai fita. Nabila tana lafa a jikinsa kamar mage, tana ta zuba masa shagwaba. Wayyo ƙuguna, wayyo bayana, da ya kafata, aikinta kenan. Shi kuma ya ta biye mata yana wani shafa mata duk inda ta yi complain. Wayarsa ta yi ƙara, ya kai hannunsa ya ɗauka sannan ya ɗaga. Ya sa ta a handsfree ya ajiye ta a hannun kushin, ya ci gaba da yi mata tausar ƙafafunta. A hankali kuma cikin sanyin murya ta ce, "Fahad, Nafisa ce." Muryarta ta ratso ta cikin wayar, ta fito raɗau, kamar ita ma tana cikin falon zaune tare da su. Nafisa. Ta ɗaga kanta ta kalli ƙofar ɗakin da ake bugawa, ta ja siririn tsaki ta ɗauke kai. Sai kuma ta ɗaga murya. "Malam, ka fi takura wa dodon kunne na gaskiya." Daga waje Malam Jibo da ke tsaye ya juya kamar zai wuce, sai kuma ya tsaya. Ya ɗan ɗaga murya ce, "Yi haƙuri ki buɗe mana, magana za mu yi ta fahimta kin ji." Ta kuma jan tsaki tana gyara kwanciyarta ta juya ƙofar baya. Jin shiru ya sa ya juya ya koma falo, ya zauna ya yi tagumi, idanunsa suna kallon gefe guda. Can kuma sai ya miƙe ya fice daga gidan, wanda ita bata ma san ya fita ɗin ba. Bai dawo ba sai dare sosai, kusan 1 saura na dare. Nafi ko baccinta ya yi nisa sosai, ta ji kamar ana shafa ta. Ta buɗe idanunta cikin bacci, sai kuma ta ware idanun nata gaba ɗaya, sannan ta kalli ƙofar ɗakin. Malam Jibo ya wani irin murmushi na gefen baki yana kallonta. Ta tamke fuska sosai, ta ce, "Malam, ta ina ka shigo min ɗaki?" Malam Jibo ya dariya ya ce, "Kin manta da Malam Jibo mai gani har hanji kike zaune? Ke san wani abu Nafisa? Na so a ce kin yi haƙuri kin bani haɗin kai cikin lumana da nutsuwa mun yi zaman aurenmu ba tare da na aikata komai a kanki ba. Sai dai bani da zaɓin da ya wuce yin aiki a kanki, babban aiki ma kuwa. Na so a ce mun yi zama na gaskiya da gaskiya. Ba na son ya kasance kina zaune da ni zama na surkulle, domin aure ba abin wasa ba ne. Amma na fahimci ba za ki yarda da hakan ta daɗin rai ba. Don haka zan yi duk abin da na ga ya dace a kanki, saboda ni dai aure na babu saki ko yaji." Nafi ta ɗora hannu a ka ta fashe da kuka sosai. "Na shiga uku na lalace ni Nafisa." Sai kuma ta yi shiru sai hawaye kawai. "Ni ka faɗa min ko menene kake so daga gare ni, zan yi maka, amma ka yi haƙuri ka sawwaƙe min. Wallahi ba zan iya rayuwa aure da kai ba Malam Jibo." Malam Jibo ya ɗage gira. "Saboda ni ba namiji ba ne? Saboda ba zan iya riƙe ki ba? Ko kuma saboda ba zan iya miki abin da shi Fahad ɗin zai miki ba?" Nafisa ta ce, "Saboda ba na son ka. Ka yi haƙuri don Allah ka rabu da ni in tafi gurin wanda nake so." Malam Jibo ya dariya. "Ƙarya kike, shi ma Fahad ɗin ba son sa kike ba. Ba soyayya ta gaskiya kike masa ba. Haka nan shi ma ba son ki yake ba. To wahalar me zaki ta baiwa kanki? Ai gara ki zauna a nan ɗin inda ake son ki, ko da ke ba kya so." Nafi ta ce, "A da nake son kuɗinsa, amma wallahi yanzu ko Nabila bata kai ni son sa ba. Wallahi soyayya gaskiya nake masa. Yanzu kullum cikin mafarkinsa nake." Malam Jibo ya haye gadon sosai yana ƙoƙarin kwanciya, a lokaci ɗaya kuma yana dariya ta shiƙiyanci. Ya ce, "Au, ashe har mafarkin wani ƙato kike yi min a cikin gidana. To lalle shi ɗin ma zan yi maganinsa dole." Daga haka ya shammace ta ya jawo ta da ƙarfi ta faɗo jikinsa, ya sa hannayensa ya mata kyakkyawan riƙo da duk taurin kanta ta gagara ƙwacewa. A kunnen ta ya raɗa mata, "Ba zan iya rabuwa da ke ba, saboda ina kwasan romo yadda ya kamata." Sai kuma ya jiyo da fuskarta da ƙarfin tsiya ya haɗe bakinsu. Kamar yadda ya faɗa ɗin kuwa, daga ranar da na fita kwana 2 a gidan, daga ranar bata kuma yi masa gardama ba, bata kuma ƙara ƙin duk wani abu da ya ce ba. Duk da shi ba haka ya so ba, ya so a ce a cikin hayyacinta take masa duk abin da take masa a yanzu ɗin, amma ba shi da zaɓin da ya wuce yin wannan. Sai dai abu ɗaya, har lokacin Fahad yana maƙale a zuciyarta, har lokacin tana jin kamar kullum rura mata wutar ƙaunarsa ake a zuciyarta. Kullum cikin tunaninsa take, kuma kullum cikin mafarkinsa take. Sai dai bata kuma ji a ranta cewar za ta koma masa ba. Bayan watanni 5 da auren Nafi da Malam Jibo, Wata rana tana zaune a falo tana kallo, amma idan ka kalle ta sosai ba kallon take yi ba. Har ya shigo ya zauna bata sani ba, sai da ya kira sunanta sannan ta zabura kaɗan tana zare idanu. Ya yi tsaki, saura kaɗan in hana ki wannan ɗan iskan kallon da kike yi. Sai ki tasa shi a gaba ba kya ji ba kya gani? Nafi ta kalli tibin, sai ta ga wata tasha ce da suka sa Nigerian film. Ta ɗauke kanta ta mai da kallonta wurinsa. In yanka ta da wuƙa ma za a yi, bata san me suke a tibin ba. Kamar wata mara lafiya, ta buɗe baki da kyar ta ce sannu da zuwa malam. Ya ɗan kalle ta kaɗan kamar yana nazarinta, sai kuma ya saki tsaki ba tare da ya amsa ba. Ya miƙe, ki same ni a ɗaki yanzu, don zan kuma fita ne. Daga haka ya gaba abinsa, ita kuma ta bi shi da kallo har ya shige. Idanunta suka kawo ruwa, amma sai ta yi saurin ɗauke su da hannunta. Ta girgiza kanta cike da tsananin tausayin kanta. Ta san ba zai wuce da buƙata ya zo ba, inda ya mata irin wannan kiran, ta san ma'anarsa. Wannan tunani kaɗai sa ta ji cikinta ya yamutsa a lokaci ɗaya. Kullum ya yi mu'amala aure da ita, sai ta ji kamar za ta mutu. Wani irin wari yake mata, wanda ita dai ba za ta ce ga irinsa ba. Shi ba warin dauɗa ba, tunda ita ta shaida akan cewa yana wanka. Shi ba warin normal maza ba, wani irin wari ne kuma daga ciki. Kamar kar ta tashi ta bi shi, amma ba za ta iya ƙin bin nasa ba. Da haka ta miƙe tana rangaji ta bi bayansa. Fuskarsa babu walwala sam lokacin da ta shigo. Ya ce, kadda ki ce taurin kan zaki soma min Nafisa. Kin bani ina jira tun ɗazu? Nafi ta girgiza kai da sauri, wasu hawaye suna ƙara kawowa. Ka yi haƙuri malam, yau ɗin ne bana jin daɗi. Bai bi ta kan magana tata ba, ya fara ƙoƙarin tuɓe babbar rigarsa, yana faɗin sauri nake saboda mutane suna jira na. Ya tuɓe komai na jikinsa ya haye kan gado, sai kuma ya tsaya yana kallonta, ganin ko motsa ba ta daga wurin da take tsaye ba. Kanta a ƙasa sai murza yatsunta take. Sai ya tashi zaune yana kallonta babu ko ƙyaftawa. Tana jin idanunsa a kanta, amma ta gagara ɗagowa. Kamar daga sama ta ji murya ya kira sunanta. Ta ɗago a hankali, a lokacin hawaye ya wanke mata fuska gaba ɗaya. Kafin ya kuma cewa komai, ta ce don Allah malam ka taimaka min ka sauwaƙe min. Wallahi bana. Sai kuma ta yi shiru. Irin kallon da yake mata kamar idanunsa za su faɗo. Kallo ɗaya za ka yi masa ka fahimci cewa a mugun tsorace yake da kalaman nata. Yaushe aiki na ya fara lalacewa ba tare da ni na lalata shi da kaina ba? Ya faɗi a fili ba tare da ya san cewa ya faɗa ɗin ba. Sai kuma ya miƙe, a yadda yake ɗin ya zo kamar zai riƙe ta, ta ja da baya da sauri tana girgiza kanta. Ba na so, don Allah kar ka taɓa ni, wallahi mutuwa zan yi idan kai. A lokacin kuka take sosai kuma cikin muryar kukan take magana. Bai ce komai ba ya fara zura kayansa. Sai da ya zura komai sannan ya zo ya zagaye ta ya fita. Ita kuma ta durƙushe tana sakin kuka a hankali. Ita ma bata san iya adadin lokacin da ta ɗauka a wurin tana kuka ba. Kukan da ya jima a zuciyarta amma bata samu damar yinsa ba sai yau. Sai yanzu. Sai dan kanta ta yunƙura ta tashi, ta koma kan gado ta zauna. Sai kuma ta janyo bargo ta fara ƙoƙarin kwanciya, idanunta suka sauka akan wayarta. Fahad, ta faɗa a hankali. Sai kuma ta miƙa hannu ta ɗauki wayar tana juya ta a hannunta. Ba tare da ta bari ta yi wani dogon tunani ba, ta fara zuba lambar Fahad ɗin da suke daram a cikin ƙwaƙwalwarta. Abin da bata taɓa koda kwatantawa ba. Tana shiga kuwa ta ci ta fara ringin. Sannan ba tare da jimawa ba ta ji an ɗauka. Ta ji ƙirjinta ya buga da ƙarfi. Ta buɗe bakinta a hankali ta ce, Fahad, Nafisa ce. Kamar idanunsa za su faɗo ƙasa, haka suke kallon wayar dukkaninsu. Nabila ce ta fara janye nata, sai kuma ta fara yunƙurin tashi daga jikinsa. Shi kuma ya kashe wayar da sauri. Nabila ta kalle shi fuska a ɗaure ta ce, sake ni please. Fahad ya buɗe idanunsa ya ce, no, not now, not ever. Ta fahimci me yake nufi, so yake mai da abin wasa. Da haka ta kuma haɗe gira sama da ta ƙasa, ta ce, sakar min hannu malam. Fahad ya langwaɓe kansa gefe ya ce, idan na sakar miki hannu, in kama wa? Nabila ta watsa masa harara ta ce, ka kama duk wanda kake so, ko ma ka je ka kama na tsohuwar matarka. Fahad ya ƙunshe dariyarsa, don ya san idan ya kuskura ya yi ta, to yau wataƙila babu shi babu bacci. Kwana zai yi lallashi. Dan da cikin nan ya samu tsarfa iri-iri da rigima ta iya shi. Abu kaɗan za a yanzu ta fashe da kuka, kuma ba ta jin lallashi cikin sauƙi. Sai ya langwaba da kansa ya fuska tausayi, ya ce, haba bebin fansi, haba babar ɗan baba, me ya zafi shi ba wuta ba. Ina ce dai a gabanki aka kira wayan nan, ba fa ni ne na kira ba, kuma ke da kanki fa kika zo min da labarin matan nan ta yi aure. Ta tare numfashinsa. Tana da auren kuma shine za ta riƙa kiranka tana wani kashe murya?
Wa ya sani ma ko ta kashe auren nata? Wataƙila ma ka san auren nata ya mutu, tunda dama kuna waya ban sani ba. Fahad ya girgiza kansa kawai yana kallonta, irin ya rasa ma me zai ce ɗin nan. Sai kuwa ta taɓe fuska ta fara shirin fashe masa da kuka. Da sauri ya rungumo ta jikinsa ya ce, haba mana, dan Allah kar ki fara kukan nan Nabila. Ni fa ba komai na ce ba. Kuma in ban da ma rigima irin taki, tare da ke muke zaune a wurin nan, matan nan ta kira ni. Ta ya za ki fara ƙirƙiran wasu abubuwa don ki tada min hankali a banza? Nabila ta zaro ido tana kallon sa. Nabila! Ok, yau na koma Nabila ko? Saboda tsohuwar matarka ta kira ka. Fahad ya dafe kansa ya ce, God, please kar ki fara wannan abin kin ji. Ki duba situation ɗin da kike ciki yanzu please, please and please. Ta juya ta kalle shi kaɗan, ta ga yadda fuskarsa dai kamar zai fashe da kuka. Ta juya fuskarta tana turo baki tana ƙunƙunin da shi ma bai ji me take faɗi ba. Ya girgiza kansa kawai yana murmushi. Nafisa ta sauke wayar daga kunnenta jan an yanke wayar. Dama karambaninta ne ja ta har ta kira. Ta san ma ko da Fahad zai tsaya ya magana da ita, to alkhairi ba zai taɓa fitowa daga bakinsa ba. Amma ita ko da zagi ne tana son haka, in dai zai yi magana da ita ta ji tana so. Ta yi ta kallon wayar tana juya ta a hannunta kamar Fahad ɗin za ta hango a cikin wayar. Ta ajiye ta gefenta a hankali, sannan ta jawo bargon ta rufe jikinta ta kwanta. Tana kwanciya kuma bacci ya ɗauke ta mai nauyi, wanda bata tashi farka ba sai magariba. Ta tashi tana jin jikinta kamar an mata dukan tsiya. Ta yunƙura ta tashi da kyar, ta je ta yi alaula, ta fara jero sallolin da suka wuce ta. Tun Nafi tana zuba idon ganin dawowar Malam Jibo, har bacci ya ɗauke ta bata gan shi ba. Sannan bata farka ba sai asuba, kuma bisa ga mamakinta babu shi babu alamunsa. Babu inda bata duba ba, amma babu shi. Da haka sai ta saki jiki ta ci gaba da hidimominta, tunda dama ita ba fatan zuwan nashi take ba, sai dai dan babu yadda za ta yi ne. Abu kamar wasa sai da Malam Jibo ya kwana 3 cir bai zo ba, abin da ta san bai taɓa yi ba. Amma sai ta ta'allaka hakan da abin da ya faru ranar da ya tafi. Sai dai a kwana na hudun kuma ta ji jikinta bai bata ba, da haka ta ɗaga waya ta kira shi, amma ta ƙara ringin ɗinta ba a ɗaga ba. Ta kuma kira, nan ma shiru har ta katse. Sai ta yanke shawarar ta tafi can gidansa ta duba ko lafiya, tunda ba ta da namban matarsa ko guda ɗaya. Duk jikinta babu daɗi, haka ta shirya ta tafi. Ba ta shiga cikin gidan direct ba, sai ta shiga ta ƙofar da mutane suke shiga don ganinsa. Amma ga mamakinta sai ta ga ƙofar a rufe, sannan babu takalmi ko ɗaya kamar an yi shara. Ta taɓa ƙofar don tabbatarwa, sai ta ji ta a rufe. Jiki a saɓule ta koma ta bi ta waccan hanyar wadda za ta shigar da ita cikin gidan kai tsaye. Ta yi sallama a tsakar gidan kamar mai tsoron a kama ta. Yara ne suke ta wasansu, don haka babu wanda ta lura da cewa ya ji sallamarta. Sai ta tsaya tana kallon yaran da duk kusan kansu ɗaya, aƙalla sun kai su 10. Ta yi ta kallon su, su kuma suna ta wasansu. Ta ɗaga idonta tana kallon matar da ta nufo inda take, hannunta ɗauke da bokiti. Idanunsa cikin na juna har ta ƙaraso inda Nafin take tsaye. Kafin Nafi ta ce komai, matar ta riga ta tana kallon ta. Sannu da zuwa, daga ina haka? Nafi ta gyara tsayuwarta ta ce sunana Nafisa, matar Malam. Matar ta yi ta kallon Nafi daga sama har ƙasa, sai kuma ta taɓe baki, sannan ta nuna mata ɗakin da ta fito. Ta ce mijin naki yana ciki, za ki iya ƙarasawa. Daga haka ta yi gaba abinta ta barta a nan tsaye. Nafi ta ja ƙafafunta ta ƙarasa ɗakin da matar ta nuna mata. Ta tura ƙofa a hankali ta shiga. Falo ne mai girma wanda take tsammanin nashi ne mai gidan. Sai ta fara wurga idanunta tana neman inda za ta hango shi, amma bata ga kowa ba. Da haka ta ƙarasa cikin falon, hankalinta ya karkata ga ƙofar da ta gani a rufe. Ta ƙarasa ƙofar ta tura ta ita ma a hankali. Gabanta ya faɗi. Wani irin ƙarni ya daki hancinta, wanda har sai da ta yi saurin sa hannu ta toshe hancin nata ba tare da ta shirya ba. Idanunta suka tsaya akan mutumin da ta gani kwance akan gadon da ke ɗakin, wanda bata san wane ne ba, tunda ya baiwa ƙofar baya ne. Ta yi saurin juya za ta fice saboda ji ta cikinta yana wani yamutsawa, amma sai ta ji muryar shi. Hannatu ki yi haƙuri, bayan gidan ya kuma kubce min kafin in tashi. Nafi ta jiyo da sauri daidai lokacin da shi ma yake jiyowa yana ƙoƙarin miƙewa. Da sai suka tsaya suna kallon juna, kafin shi ya ce Nafisa. Bata iya amsa ba sai binsa da kallo da take kamar wata sakarai. Sai kuma ta ji an turo ƙofar ɗakin da take tsaye a jikinta, wanda ya sa ta matsa da sauri don har an bige ta. Matar da ta gani ɗazu ce ta shigo tana toshe hancinta fuskarta a yamutse. Cikin magana faɗa-faɗa ta ce, haba mala, yanzu tsakani da Allah daga fitata, yanzu na gama tiƙar wankewa shine har ka kuma yin wani? To wallahi ba zan iya ba.
Tunda matarka amarya ‘yar lela ta zo, ai sai ta tuɓe ita ma ta shiga sahu. Ta waiwayo inda Nafisa take tsaye a sandare. Ta ce ki tuɓe wannan hijabin naki ki fara aikin lada. Daga haka ta juya ta fice hannunta ɗaya akan hancinta. Nafi ta kasa motsa daga inda take tsaye, zuciyarta sai kaiwa da kawowa take, tana tunanin me ya samu malam a cikin kwanaki 3 kacal. Yo me ya same shi banda ikon Allah? Ai duka ƙaraci tsallace-tsallacenka da iskancinka da abu ɗan ƙanƙani Allah zai kama ka. Tukunna ma ya jira sai ranar mutuwa. Su malam Jiba an zo hannu. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.